Bismillahirrahmanirrahim. Bazawara ce. Babi na 9. Ajiye fitsarin ta yi a gefen katifarta sannan ta fito don siyo kati ta kira Hajiya Mariya. Ba ta daɗe da fita ba Ɗanliti ya shigo cikin gidan duk a gajiye yake. Ko da ya shiga cikin ɗakin zubewa ya kan katifa yana faɗin, "Wash bayana, ita kuma wannan uwar yawon ko ina ta yi haka?" Idonsa na rufe kawai ya wurga hannunsa kan kwalbar da Hanne ta ajiye. Buɗe idanuwansa ya yi ya janyo kwalbar. Buɗewa ya yi yana shinshinawa ai kuwa zarni ya daki hancinsa. Da sauri ya yi jifa da kwalbar fitsarin ciki kuwa ya zube dukansa. Tsaki ya ja sannan ya fara masifa. Asabe ko dai ta fara samun matsala ne da za ta fara ajiye fitsari a kwalba? Tsaki ya ja sannan ya miƙe ya ɗauki buta ya fito, yana ɗauraye hannunsa. Asabe na siyan kati ta shaida wa Hajiya Mariya ta kammala komai ita take jira. Nan Hajiya Mariya ta ce ga ta nan zuwa yanzu suka yi sallama. Asabe za ta shiga gida suka yi karo da Lantana nan suka tsaya suka fara hirar gari. Ɗanliti bayan ya ɗauraye hannunsa ya komo ɗakin ya kwanta. Can ya miƙe firgigit da ya tuna irin jarabar Asabe a kan wannan fitsarin da ya ɓarar mata. Saurin ɗauko kwalbar ya yi ya buɗe sannan ya zuge wandonsa ya saita shi ma ya yi fitsarin. Ko da ya gama sai ya rufe ya ajiye ta kamar yacce take, don ba ya son ta zo ta katse masa baccin da zai yi. Suna tsaye a ƙofar gida ita da Lantana Hajiya Mariya ta ƙaraso. Da sauri Asabe ta tare ta da fara'a, sannan suka gaisa. Bayan nan suka ja gefe, Hajiya Mariya ta kalli Asabe sannan ta ce, "Ina saƙona?" Asabe ita ma hannun ta miƙa wa Hajiya Mariya tana faɗin, "Ni ma ina saƙona?" Hajiya Mariya wata jaka ta ɗauko ta ba wa Asabe. Buɗewa Asabe ta yi ai kuwa ta hango kuɗi a shimfiɗe a ciki. Da sauri ta rufe tare da rungumewa sosai ta shiga ciki. Ko da ta shigo cikin gida ba ta samu kowa a tsakar gida ba. Tana shiga ɗaki ta samu Ɗanliti har ya yi barci sai munshari yake saki. Sanda ta shiga yi a hankali har sai da ta adana jakar kuɗin sannan ta ɗauko kwalbar fitsarin da kuma gashin da ta samo. Tana kawowa ta ba wa Hajiya Mariya da sauri ta ansa tana mata godiya sannan suka rabu. Asabe cikin gida ta dawo ta shiga ɗaki ta zauna, sai duban jakar kuɗin take abinta. Tana so ta ƙirga ta ga nawa ne amma babu dama saboda Ɗanliti da yake bacci. Tana zaune a haka har aka fara kiran sallar magariba. Hajiya Sailuba tuni Mairo Dillaliya ta samo mata jinin mace mai haihuwar fari ta kai wa boka. Alhaji Hamza yanzu ta fara juya shi yacce take so, don har tsawa take daka masa don ta ga aikin boka yana yi. Kwata-kwata yanzu ko kiran Hanne ba ya yi a waya, kuma ko da Hanne ta kira shi ba ya ɗagawa. Ko da Hajiya Mariya ta kai wa boka abin da yake buƙata ai kuwa ya haɗa mata magunguna ta taho gida, cikin murna da samun nasara. Asabe kuwa ko da ta samu ta ƙirga kuɗi sai ta ga duka 200,000 Hajiya Mariya ta sake ba ta. Ko da ta kira ta a waya sai ta ji ta yi block ɗinta. Ai kuwa Asabe ta dinga zage-zage tana faɗin sai ta fanshe duk daren daɗewa. Hanne kuwa tun da ta ga Alhaji Hamza ya daina kiranta a waya ita ma ta fita sabgarsa. Alhaji Sani ne yanzu kusan kullum suna tare, don sai ta yi da gaske yake tafiya wani lokacin. Ga shi yanzu kusan kullum sai ya mata maganar aure, don so yake ya turo. Hanne da ta ga da gaske yake sai ta fara tunanin ta ina za ta fara, don tuni ta yi sallama da gidan iyayenta, tun lokacin da tsohon mijinta Malam Shehu ya sake ta suka kore ta daga gida. Ganin Alhaji Sani ya takura ya sa ta shirya faɗa masa gaskiyar labarinta, in har zai aure ta tunda ta san ba zai yiwu a ce an yi aure ba tare da ya san ita wace ba. Hajiya Mariya kwana biyu maimakon ta ga aikin boka ya fara cin Alhaji Sani, sannan ta ji labarin Alhaji Hamza ya je neman auren Hanne, sai ta ji shiru. Yanzu kusan kullum ma faɗa suke da Alhaji Sani. Wani lokacin ma sai ta yi bacci yake dawowa cikin gidan. Duk abin duniya ya yi mata yawa. Ko da ta je gidan Hajiya Sailuba ranar sai ta samu Alhaji Hamza yana girki. Hajiya Sailuba ta yi ɗaiɗai abinta tana chat. Sosai ta yi mamakin yacce ƙawar tata take juya mijin nata irin hakan. Washegari ta koma gun boka, nan ya shaida mata ai tun ran da ta kawo fitsarin nan da ga shi ya san dukansu ba na waɗanda ya sa ta nemo ba ne. Ko da ta nemi ya saka mata wani aikin sai cewa ya yi sai dai ta kawo masa jariri haihuwar ƙarshe, wato wanda daga shi uwarsa ta gama haihuwa. Haka Hajiya Mariya ta dawo gida jiki a saɓale, ta shiga tsinewa Asabe tare da cin alwashin sai ta je har gidan ta ci ubanta.
Ashe gwanda da bata bata kuɗi masu yawa ba da sai ta yi kuka, duk da haka ma sai ta biya ta kuɗinta tunda aikin da ta sa ta bata yi mata ba. Hanne yau suka yi ita da Alhaji Sani za su je gidan abokinsa kuma a nan ta yanke shawarar ba shi labarinta kaf. Wajen ƙarfe 2 ta shirya ya zo ya ɗauke ta suka nufi gidan abokinsa. Hajiya Mariya ta diro gidan su Asabe tamkar wacce aka hankaɗo ta. Lokacin Asabe na tsakar gida, tana gyara wake za ta yi awara. Ai kuwa Asabe na ganin Hajiya Mariya ta miƙe tana faɗin, "Allah ya kawo min ke muguwa, wato ni za ki damfara ki ba ni kuɗin da ba su kika ce ba." Hajiya Mariya cike da jin haushi ta dubi Asabe ta ce, "Ai ke ce babbar muguwa wacce bata san alƙawari ba, ni za ki samo wa komai na ƙarya ki ce na Hanne ne, to wallahi sai kin biya ni kuɗina malama." Nan faɗa ya kaure ga shi gida babu kowa. Asabe ta zage ta dinga dukan Hajiya Mariya. Ihu Hajiya Mariya take na neman ceto rai abin ya faskara, don ba wanda yake jin ta, bare a kawo mata agaji. Ga Asabe da ƙarfi tamkar shari'a, ta dage sai lodarta take. Hajiya Mariya ganin Asabe na neman yi mata lahani ya sa ta dage ta gantsara mata cizo a hannu. Ai kuwa da sauri Asabe ta sake ta, tana jin Asabe ta sake ta ta yi waje da gudu. Ko gyale babu. Sai da ƙyar ta samu wani gida ta fake ta haɗa matar gidan da Allah Annabi a kan ta anso mata mayafinta da kuma jakarta wajen Asabe. Ko da aka je anso mata duk kuɗin da ke cikin jakar Asabe sai da ta ɗebe sannan ta ba da a kawo mata. Hanne suna shiga gidan abokin Alhaji Sani mai aikin gidan ta tare su ta kai su ɗakin saukar baƙi. Bayan wasu mintuna sai ga Alhaji Hadi shi da matarsa Hajiya Ummu Hani. Suna shigowa cikin ɗakin Hanne ta zabura ta miƙe tsaye tana duban Alhaji Hadi. Shi ma tsayawa yana duban ta, sannan ya shiga duban Alhaji Sani. Ummu Hani ce ta ce, "Hanne dama kina duniya?" Alhaji Sani tuni ya koma ɗan kallo, don kuka Hanne ta shiga yi ta durƙushe a wajen. Alhaji Hadi kuwa a fusace ya kalli Hanne yana faɗin, "Mai ya kawo ki gidana? Maza ki zo ki fice tun kafin ranki ya ɓaci." Alhaji Sani ya miƙe yana cewa, "Ko ma dai me ta yi maka ya kamata ka ƙyale ta tunda tare muka zo ni ta rako." Hanne ta zame ƙasa tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri Yaya Hadi, wallahi ba laifina ba ne, shi ya sa ba ku fahimce ni ba tun a lokacin. Tsanar da kuka nuna min ita ce ta yi sanadin da na bar gida. Tuntuni nake son zuwa gida amma ina gudun yacce za ku karɓe ni." Shiru Alhaji Hadi ya yi yana fitar da wata iska mai zafi daga bakinsa. Alhaji Sani ya dafa kafaɗarsa, sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka abokina, komai a hankali ake bin sa. Ina so ku fidda ni daga cikin duhu. Na ji Hanne ta kira ka da yaya, alamu sun nuna kai ɗin yayanta ne. Ina son sanin meye alaƙar ku please." Zama Alhaji Hadi ya ita ma Hajiya Ummu Hani zaman ta yi, sannan Alhaji Sani ya zauna. Hanne da ke durƙushe tana ta kuka kowa ya yi shiru a wajen, sai kukanta kawai ke tashi. Alhaji Hadi ya dubi Alhaji Sani ya ce, "Hanne dai ƙanwata ce uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kai ina son in ji ta ya kuka haɗu har ka kawo ta gidana." Alhaji Sani ya kalli Alhaji Hadi ya ce, "Hanne ita ce wacce nake ta baka labarin ina son in aura. Daga wannan ban san komai a kanta ba, kuma ban san ƙanwarka ba ce sai yanzu da ka shaida min hakan." Alhaji Hadi ya ja goron numfashi sannan ya ce, "Mahaifinmu Malam Kabiru mai almajirai sananne ne a garin Garko. Matarsa ɗaya wato mahaifiyarmu ne na Ramatu. Mu huɗu iyayenmu suka haifa akwai yayarmu babba Asma'u ta rasu ta bar 'ya'yanta uku. Ya rage sai mu uku wato ni ne mai bin ta, sai kuma Abdullahi sai kuma Hanne. Gidanmu tun da muka taso ba a karatun boko sai karatun allo. Wannan kuma aƙidar mahaifinmu ce. Mahaifinmu Malam Kabiru yana da faɗa, nan kusan kowa na danginmu shakkarsa ake. Lokacin da Hanne ta girma tuni mahaifinmu ya tsayar mata da miji, inda mu ma ya tsaida mana da mataye. Duk 'ya'yan abokansa ya ba mu ni da Abdullahi, ita kuma Hanne ya ba ta wani yaronsa Alaramma Shehu. A lokacin Hanne tana soyayya da wani saurayinta Inusa, kuma duk mun san da zaman Inusa. Don Hanne duk cikin gidanmu ta fita zakka saboda ba ta jin magana. Tun da Hanne ta wayi gari ta ji batun mahaifinmu a kan ya ba da ita ga yaronsa tuni ta yi tsalle ta dire a kan ba za ta amince ba. Sosai ta sha duka a hannun malam kuma ya tsaida lokacin auren sati 2 masu zuwa. Babu irin kukan da Hanne ba ta yi masa a kan ya taimaka mata ya janye batun aurensu da Shehu ba, amma kamar zuga shi take. Ranar ɗaurin aure har ƙofar gidanmu mahaifin Inusa wato saurayin Hanne ya zo, sai magiya yake wa malam a kan ya taimaka Ya ɗaura wa Hanne aure da ɗansa. Sai kuwa Malam ya rufe ido ya dinga gaya mishi magana a kan hakan. Haka dai mahaifin Inusa ya haƙura ya tafi ransa duk babu daɗi. Haka aka yi wannan biki Hanne kwata-kwata ko kwalliya ba ta yi ba. Dare na yi aka miƙa ta gidan mijinta Shehu, wanda yake da mata biyu da 'ya'ya 10. Mahaifiyarmu kanta ta ji rashin daɗin wannan auren na Hanne, amma ba yacce ta iya da Malam tunda ta san halinsa, shi ya sa kawai ta kau da kanta. Tun da Hanne ta tare ake ɗauki babu daɗi ita da matan Shehu da kuma 'ya'yansa. Duk cikin gidan kowanne ba ya jin magana, sannan zama ne na kowacce mace ita ke ci da kanta. Satin Hanne biyu Malam Shehu na siya mata abinci, wanda kusan kullum in ya kawo ba ta ci. Wannan kawo abinci sai ya zame musu abin tashin hankali, suka yi ta ƙananan maganganu. Duk wannan abinci da Shehu ke kai wa Hanne bai sa ya samu haɗin kanta ba. Akwai wani lokaci da ya zo a kan ta ƙarfi sai ta ba shi jikinta. Hanne da ta ga haka sai ta buga masa wani murfin tire a goshi, nan jini ya shiga zuba. Ai kuwa tun daga lokacin Shehu ya tsiri gaba da Hanne. Kuma wannan maganar ta buga masa marfi har gidanmu ya je ya shaida wa Malam. Ai kuwa takanas Malam ya zo gidan Hanne da safe, riƙe da bulala ya shiga zabgarta, da ƙyar matan gida suka ƙwace ta. Bayan tafiyar Malam da kwana 2 Malam Shehu ya kuma shigowa ɗakin Hanne, sai dai wannan lokacin da Hanne ta ƙi ba shi haɗin kai kama ta ya yi ya zane ta da bulala. Tun daga lokacin Malam Shehu ya maida Hanne kamar wata jaka, kusan kullum sai ya doke ta, sannan tuni ya amshe budurcinta abinsa, amma duk da haka ba ya saurara mata. A kwana a tashi Hanne ta samu ciki kuma har a lokacin wahala yake ba ta, ko gida ya ƙi ya bar ta ta je, ga shi kullum sai ya zo gun mahaifinmu ya ce Hanne ta yi masa kaza da kaza. A lokacin mahaifinmu in ya yi ƙura zai je sai ya ta ba shi haƙuri, yana cewa za ta daina wani lokacin. Cikin da Hanne ta samu ba ƙaramar wahala take ci ba, don laulayi take mai wahalarwa, duk abin da ta ci ba ya zama a cikinta. Duk ta bi ta lalace ga uban aiki da matan gidan suke jibga mata, tamkar wata jaka. Shi ma kuma ta ɓangaren Malam Shehu sai abin da ya yi gaba, tun da ya ganta da ciki ta fice masa a rai, musamman da ta rame ta koɗe. Kusan kullum sai ya mare ta ko kuma ya doke ta. Su ma yaran gidan kullum cikin yi mata fitsara suke, ga shi ya hana ta zuwa gida, kuma shi ma mahaifinmu ya hana mu zuwa mu da matanmu. Akwai lokacin da na tura Ummu Hani gidan a ɓoye, don ta gano min lafiyar Hanne, amma abin da ta ƙarshe sai da ya zamar min tashin hankali. Ranar da ta je samun matan gidan ta yi suna ta dukan Hanne har da yaransu. Ko da Ummu Hani ta ga haka nan ta shigar wa Hanne amma sai suka ce wai Ummu Hani ta zo ta zuga Hanne ta zage su baki ɗaya. Zancen har gun mahaifinmu ya je, don tuni Malam Shehu ya je ya faɗa masa. Ai kuwa nan ya kira ni ya ce min muddin na kuma barin matata ta je gidan Hanne, wallahi sai ya saɓa min, kuma sai na rabu da matar tawa. Wannan hukuncin da ya ɗauka ya sa muka tattara muka zuba wa sarautar Allah idanuwa. Bayan wani lokaci na taho nan Kano kasuwanci. Ana kwana biyu na tattaro iyalina muka dawo baki ɗaya. Wata rana Malam Shehu ya sa Hanne wanki ranar ba ta jin daɗi ta kasa yin wankin. Ko da ya zo ya ga ba ta yi masa wankin ba kawai sai ya rufe ta da duka har ta some, nan cikin jikinta ya zube. Tun da ya ga haka tuni ya garzaya ya je ya sanar da mahaifinmu wai Hanne ta sha maganin zubar da ciki, ga shi can yanzu haka ya zube tana a some. Mahaifinmu ya ce masa, tun da haka ta zaɓa wa kanta ina so ka ba ta takardar sakinta, kuma ka shaida mata ko ƙofar gidana ta tako ban yafe mata ba. Ai kuwa Shehu na komawa gida ya gaya wa Hanne, duk ta yi zuru-zuru ga jini har lokacin bai daina zuba ba. Tuni ya samu takarda ya rubuta mata saki uku ya ba ta. Hanne tun da ya ba ta takardar ta ji tana kuka, wanda ta rasa na meye na daɗi ko akasinsa. Haka ta kintsa jikinta ta taho gida da takardar saki a hannu. Sai dai Shehu ya manta bai shaida mata abin da mahaifinmu ya ce ba. Tun daga ƙofar gida mahaifinmu ya hana ta shiga cikin gida. Marinta ya shiga yi ta ko'ina yana faɗin, wallahi ba za ta zauna masa a gida ba, ai bai san cewa ya haifi kangararriya ba sai yau. Mahaifiyarmu tana kuka tana magiyar don Allah ya bar Hanne ta zauna, amma cewa in har ba ta koma cikin gida ba to tabbas ita ma za ta fito ta bi Hannen can su je su rayu tare. Haka tana ji tana gani Hanne ta baro ƙofar gidan tana kuka. Gidan Abdullahi ta je a nan ta yi kwana 2, har ta samu ɗan sauƙin jikin nata. Sai dai mahaifinmu na samun labarin tana gidan Abdullahi, ya aika masa ya zo. Ko da ya zo shaida masa ya cewa in har bai kori Hanne daga gidansa ba wallahi sai ya tsine masa, Kuma sai ya cire su daga cikin 'ya'yansa. Haka Abdullahi ya dawo gidansa duk jiki a sanyaye. Matarsa sai ta tambayarsa amma ya kasa gaya mata. Sai da dare ya yi suna cin abinci ya fara gaya mata yacce suka yi da mahaifinmu. A lokacin Hanne za ta shigo ɗakin kenan ta dakata tana sauraron su. Tun daga nan Hanne ta gudu ba mu sake jin ta ba. Babu irin neman da ba mu yi mata ba a garin Garko da kewaye amma shiru, babu labarinta. Sai yanzu da na gan ku a tare. Kuma tun daga lokacin da Hanne ta ɓace mahaifinmu da mahaifiyarmu suka kamu da ciwon hawan jini. Sai bayan ta shekara 2 da ɓacewa sannan ɗaya daga cikin matan Malam Shehu ta zo ta samu mahaifinmu duk ta shaida masa sharri da makircin da Shehu ya ƙulla wa Hanne. Ko da mahaifinmu ya bi diddigi sai ya gane ashe Shehu azzalumi ne, shi ne ya cutar da Hanne a zamantakewarsu. Kuma tun da gan mahaifinmu ya yi nadamar irin abubuwan da ya yi wa Hanne, har yanzu suna nan suna kewar Hanne da addu'ar duk inda take Allah ya dawo da ita gare su cikin ƙoshin lafiya. Ci gaban labarin. Kowa na wajen sai da ya tausaya wa Hanne irin azabar da ta sha a gidan Malam Shehu. Nan Alhaji Sani ya yi hamdala ya ce wannan an yi mugun mutum, azzalumi mai raba iyaye da 'ya'yayensu. Alhaji Hadi ya ce kai dai bari, ai shi ma yana can ya haɗu da annobarsa. Garin aure-aure da yake ya haɗu da wata bazawara mai cutar HIV. Alhaji Sani ya ce Allah ya ƙara, haƙƙin su Hanne ne ya kama shi da kuma wanda ya zalunta. To masu saurare, bari mu dakata.